Sai dai kwana biyu na gajiya nake wallahi, ina son yi muku bidiyo. Ba na samun time, a gajiye nake. Amma in Allah ya yarda, 'yan Abuja, 'yan Kaduna, 'yan Minna, Kogi State, Lokoja kenan ba, Jos, Lafiya, Lafiyan Bare-Bare, irin Adamawa kenan, Kano, ina zuwa. Yanda na gyara zobunan ku kwantar da hankali, za mu haɗa ido da idon baka zobe. Wanda na ce zan ma aiki na sabulu, ya za mu haɗa ido da idon baka sabulunka. Wanda na haɗa maka riga, ai akwai aikin rigan da nake yi, ban taɓa gaya ba. Mu haɗa ido da kai zan baka rigan ka sa gabana. Ina zuwa, alkawari kaya ne. Tsakanin Laraba da Talata ne zan je Abuja. Ta Abuja zan fara zuwa Kaduna, Jos. In koma, ƙara koma Abuja in je Minna. In bar Minna in dawo Abuja kuma in sake koma Lokoja. In na bar wayannan tukunna zan je Lafiyan Bare-Bare zuwa Kano. Mai gida, sirrin da zan baka yanzu, ka yi tunani mai kyau. Ka ajiye hankalinka mai kyau. Bai da wuya ma. Bai da wuya ko kaɗan. Kamar yanzu abu yana damunka ko kana son abu ko kuma duk abin da ka yi baya yiwuwa. Ka ɗauki fatohi kana yi baya yiwuwa. Bari in baka maganin da idan ka yi shi da yardan Allah za ka samu. Bai da wuya ma. Sai abin da baka sani ba, baka sani ba. Duk aikin da kake baya yiwuwa ba. Duk aikin roƙon Allah da kake yi baya yiwuwa ba. Kar ka bar kanka wahala, kwale-kwale wanda ake tsallakar da mutane da shi. Ka shiga cikin kwale-kwale kamar za a tsallakar da kai, sai ka ɗeba ruwan ciki, ruwan cikin kwale-kwale kaɗan ka saka gora. In ka dawo gida ƙarfe 12n dare, ka juya bokati, ka zuba ruwa, ka zauna kan ruwan ka yi magana. Uzurinka ka faɗa wa Allah ka yi wanka. Billahi kafin ruwan ya bushe ko kuma kafin ka samu awa 24 Allah zai biya ma buƙata. Wannan mujarrab ne, ban taɓa gani abu mai sauri kamar shi ba. Ina son yin bidiyoyi da yawa amma akwai al'umma a waje. Ku ɗan agaza mun kaɗan kafin nan zan sake dawowa in Allah ya yarda.